Ba ɗaukar hukunci ga hannu. Wai ko an zagi annabi, ku je ku kai ƙara. Inda aka kai ƙara? To yanzu DPO unguwarku, Mr. Bulus a DPO, sai ya kai ma Mr. Bulus an zagi manzon Allah, me haka sun yayi ma? Don kada sakare kai wanda ya zagi manzon Allah, mi za a yi mai? Shaida za a sawa. Ku tabbatar da kun sa shaida. In kun ka sa shaida, ku kashe. In kun ka kashe, an ka kama ku, an ka tambaye ku, ce Bello ya bai ce ku kashe. Najeriya akwai bai san Bello ya ba? To an ka tambaye ku don me, ku ce Bello ya bai ce ku kashe. Ana nan wai ECOWAS, waye ECOWAS? ECOWAS wasu na magana gwamnatin jihar Kano ta sa hukuncin kisa ga wanda ya zagi manzon Allah, hukuncin yayi tsauri. To in yayi tsauri, ku sassafta mana. Tunda ya tsauri, ku sassafta. Tunda ya tsauri. Ni abin da nake so, su alƙalan da ECOWAS da suka ganin hukuncin yayi tsauri, a samu wani da cikin su ya zo ya zagi manzon Allah, ya ga abin da za a yi mai. Mu iyakar abin da muke nema gare su kenan, su zaga a sa kuma mun fi son babban shi shugaban alƙalin ECOWAS ya zo ya hito ya zagi manzon Allah, ya gani me zai biyo baya. Wallahi sai mun kashe shi. Har magana manzon Allah an ce a zagi wani ya to tunda ya tsauri, to lallaba, sake wata shari'a, yi wata doka aka yi wata doka. Munafikin Allah da haka waɗanda ni ba sa abin da an yaya a zo ana ECOWAS, bai babu da ECOWAS. Ko tunan muka ɓaci manzo Allah ba basha ya ɓata ya gani. Shi ta za a sa su ma shi ba sai an nusa wani abu shi ma ƙure shi za a yi sai ya ɗauke wuta. Abin mai sauƙi kashe makaho da daddare. Da Tinubu da shugaban ƙasar Faransa wai fi ƙarfi? Ba ce yake zuwa wurin fadanci ba. To ba ku ga shugaban ƙasar Faransa ba da rana ƙarin, ga kowa ga kowa cikin jama'a, wani raɗa mai mari, ba a mare shi ba akan addini. Kuna tsammanin wannan da ya raɗa mai shugaban ƙasar Faransa mari da ba da daddare ba, kun ba daga shi sai shi ba, ko cikin jama'a, ga bodyguards ne, ga matsara ne, ga ministoci ne, ga kowa, ga sauran jama'a, wani musulmi ya daɗe dibi ne ya kashe shi mari, sai da ya gigice hakan ga, sai da ya girgiza. Kuna tsammanin da yana kaiwa ga waya ne yana tsaya mari ne? To manzon Allah kenan. Mu akan manzon Allah shirye muke mu kashe, kuma shirye muke mu mutu akan manzon Allah. It's a red line. Amma mai musu ba wai jayayya za mu tsayawa yi da kai ba, ɓata ga manzon Allah nan, zaga in ka cika shege, zaga. To Allah ya shirin da mu. To shi da ya ce wallahi yusrif fil qatl, kada ya wuce gona da iri ga wurin kisa. Muna tare? Innahu kana mansura, lalle in ka kashe shi ba da abin da ya ka'ida, abin da ya kashe dan uwanka da shi, to in ka zo kai ma ka kashe shi da shi. Irin kisan da yawa dan uwanka iri ne za ka yi mai. To in ka wuce gona da iri, innahu lalle shi wanda ka kashe kana mansura, ya zama wanda ake taimako, hukuma za ta kamo ka. Ko kuma innahu kana mansura, shi mai neman jinin dan uwansa hukuma na nan tare da shi, lalle sai hukuma ta kwato mai jinin dan uwa ne da an haka shi. Duk ana waɗannan fassarorin. Kaga duk dai waɗannan ayoyin suna mi hani daga kisan musulmi. Musulmi kwara guda, to ina ga wanda ya zanna yan ana saka aljanna baka iya waɗa adadin mutane da haka kashe, sunan ka sauri. Allah ka shiryar da mu. Hakan ga cikin suratul Furqan, Allah Tabaraka wa ta'ala yana lisafin bayi ne na ƙwarai wa ibadur Rahman. Sai tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznuna. Sai ya ce wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'ab lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sai ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah na lissafin bayi ne na ƙwarai, sai ya ce wallazina, da kuma waɗanda la yad'una, ba su bautar ilahan akhar, wani abin bauta na daban ma Allah, tare da Allah, waɗanda ba su tarayya da Allah. Ka bauta ma Allah, ka bauta ma wani gunki, ka bauta ma Allah ka yi shirka, ba su yin shirka. Da suna cikin ibadur Rahman, bayan Allah na gari, waɗanda ba su tarayya da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, haka ba su kashe rai wanda Allah ya hana a kashe ta, illa bil haqqi, sai da haƙƙi na shari'a.
Ashe kenan duk wanda ke kashin mutane ba bisa haƙƙi na shari'a ba, ba wai mutane ba, ko mutum guda ka kashe ba bisa haƙƙi na shari'a ba, to baka cikin ibadur Rahman, baka cikin bayin Allah na gari. Don haka zan ɗan iska. Don haka waɗannan masu kashin mutane suna bugun gaba, ai wallahi mu sai mun kashe, sai mun yi kaza da yan sa kai, sai mun kashe Fulani, duk waɗannan duk taron banza ne. Duk waɗannan ba cikin bayin Allah na ƙwarai. Sai ya ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil, ba su kashe rai wanda Allah ya haramta kashin ta sai da haƙƙi na shari'a. Wallahi yanzu kun ba su zina, ba da daɗewa mun kai bayani game da zina ai ko madalla. Ashe kenan da mai shirka dangane da wannan ayar, da mai kisan kai ba bisa haƙƙi ba, sannan da mai zina, wayannan duk ba su ke ibadur Rahman. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, ɗaya da cikin waɗannan abubuwan guda uku, yalqa athama, zai haɗu da zunubai manya. Yudha'af lahu al'azab, za a ninka azaba gare shi yawmal qiyamati, ranar qiyama, wa yakhlud fihi, kuma zai dawwama cikin azaban nan, muhana, yana abin wulakantarwa. Sai ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba. Don haka in kuna da niyyar tuba, ƙofar tuba na nan buɗe, ba mu rufe muku ƙofar tuba tsakaninku da Ubangiji ba, ko ƙoƙari ku tuba. Amma in ba ku tuba ba, to muna roƙon Allah shi kawo mana ƙarshen ku. Duk wanda ya zannan makashin mutane da fulanin daji da 'yan sa kai, muna roƙonka Allah yadda ka kawo kai, Allah ya sa a ce ƙarshen Halilu Sububu ya fi nasu kyawu. Allah ka sa ƙarshen Halilu Sububu ya fi nasu kyawu. Allah ka sa ƙarshen Halilu Sububu ya fi nasu kyawu. Allah ka sa mutuwa Halilu su ta fi ta. Allah ka kama su ba da daɗewa ba. Ka azabtar da su nan duniya, sannan ka azabtar da su gobe kiyama. Yadda suke azabtar da bayinka babu gaira babu dalili, Allah ka azabtar da su. Kuɗin da suke karɓa ga bayinka babu gaira babu dalili, Allah ka sa kuɗin nan zama musu bala'i. Da su da ɗiyansu da matansu, Allah ka sa kuɗin nan zama musu bala'i. Allah ka sa kuɗin nan ba rabonsu ba ne. Ubangiji Allah ka ba sojojin Najeriya galaba akan waɗannan 'yan ta'addan. Allah ka ba su galaba akan waɗannan 'yan ta'addan. Duk inda sun ka ɓoye, Allah ka ƙwalƙwalo su, ka ba sojoji, Allah ka sa a yi a cakwa ba tsakaninsu da sojoji. Sannan ka ba sojojin Najeriya galaba a kansu. Daga cikin sojoji akwai masu ƙafa ungulu, mun gano akwai masu ƙafa ungulu. Duk wani soja wanda an da 'yan ta'adda, Allah ka tona mishi asiri. Allah ka ba da nasara a kashe shi. Allah ka ba da nasara a kashe shi. Duk wanda a haɗu da 'yan ta'addan nan cikin jami'an tsaron Najeriya, sojoji da 'yan sanda, duk wani jami'in tsaro da an tare da 'yan ta'adda, Allah ka tona mai asiri. Allah ka sa a kashe shi. Allah ka sa kai yayi ƙarshen ƙwarai. Waɗannan 'yan ta'adda da na addabi mutane, Allah ka yi mana maganin su. Duk inda sun ka shiga, Allah ka bi su da bala'i. In za su dawo, Allah ka haɗa su da bala'i. Allah ka ba sojoji galaba a kansu. Allah ka hana musu zaman lafiya. Ka hana musu kwanciyar hankali. Ka hana musu daɗin rai. Ka hana musu walwala. Allah ka kawo mana ƙarshen su ba da daɗewa ba. Waɗanda da ɗaure musu gindi da masu ba su gudunmawa da masu taimaka musu, ko waɗanne iri na, Allah ka gama da su, Allah ka halaka su. Ka halaka mana su don girman Ƙur'ani. Allah ka zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Duk wanda ya hana mana Najeriya zaman lafiya, Allah ka hana mai zaman lafiya ko wane ne. Wanda bai bari Najeriya ta zauna lafiya, Allah kakka bari ya zauna lafiya. Ka hana mai zaman lafiya cikin gida nai. Ka hana mai zaman lafiya cikin iyalinsa. Ka hana mai cikin zaman lafiya cikin jama'arsa. Allah ka kawo mana ƙarshen su gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.